Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku na Zaman Duniya Iyawa, wanda muke tattauna akan batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi rayuwar al'umma, musamman zamantakewar aure. A wannan lokaci za mu yi magana ne akan ƙazanta. Duba da cewa wani lokacin sai ka shiga gida, gidan matan aure, mata da miji, ko in ce iyalai, amma sai ka kasa gane waye ƙazami a cikinsu. Shi wannan bai gyara jikinsa ba, ballantana ɗan uwan ya kalla shi ma ya ce zai gyara, ko kuma shi namijin da yake shine babba bai ce wa matar tasa ta gyara ba, ballantana ta gyara 'ya'yanta, ko kuma shi ya gyara ita ma ta koyi da shi su gyara gaba ɗaya. In ka doso kusa da su sai dai ka toshe hanci. A wannan lokaci muna tare ne da Maryam Ahmad Alim Manzo, wadda da ita ne za mu tattauna wannan maudu'i. Malama Maryam, barka da shigowa.
To masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaiki salam wa rahmatullah. Kamar yadda na faɗa, za mu yi magana ne akan ƙazanta.
To Malama Zainab, kamar da kika yi magana akan ƙazanta. Gaskiya ƙazanta a harkar zamantakewa aure ba ƙarama. Ke in an kira ta da masifa ma ba a yi laifi ba. Domin ƙazanta ba abin da ba ta haifarwa, har kashe auren ma tana yi.
Subhanallah.
Saboda ba mu fara ɗaukan ɓangaren mace.
To.
Tunda ita ce take zaune a cikin gida. Ni a tunanina ma yanzu gani nake an daina ƙazanta.
Ana yi. Sosai ma.
Ikon Allah. Yadda duniyar nan ta ci gaba, ko a TV kana gani dagwai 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 zaki dan a gani ana nuno mace yar uwarki dagwai dagwai, ai ko a TV gani nake kyayi koyi.
To wannan duk ba ganin ido bane, a tibin kika sani ko saboda za a hasko ta a tibin shi yasa ta gyara?
A zahirin su ba haka ne ta fito dagwai dagwai. To mata, yan uwana mata, da ku zan fara. Ni dai ina tunanin mace in kina kazanta ba za ki taɓa ma jin daɗin rayuwarki ta aure ba. Dalili kuwa, ki bar gidanki kaca kaca, ki bar jikinki kaca kaca. Babban masifa ma to shi namiji ma in ya shigo me zai sha'awa a jikinki?
Ko ina dukun dukun.
Ko ina dukun dukun. Me abin sha'awa a tattare da mace ma in tana kazanta?
Babu.
Ai gan nake ba abin da zai sha'awa a jikinki. Kin ga kina tattare da ƙalubale barkata, ba za ma su lissafu ba. Dalili kuwa, ko a TV ya ga mace mai tsafta zai sha'awa, ko a gun aiki ya ga mace mai tsafta zai sha'awa, tunda duk yana tunanin wa'annan abubuwan ba kya yi. Tashin farko dai mace a ce daga farko dai a ce ba kya barin gashi a jikinki, shine tsafta ta farko da ya kamata mace a ce ta fara yi. Duk inda kika san gurbin gashi yake a jikinki, ki cire shi, dan shine hurumi na farko da yake fara kawo kazanta. Sai farce a jikinki kenan nake zance, ki yanke farcenki. In kika yanke farcenki ki wanka, kar ma a kai ga gargarar wai su ki ƙunshi kitso dai dole ne, ko ba za ki sati sati ba, at least in kin yi ɗaya sati ɗaya ki wanke kan.
Kuma ko ba a yi kitson ba a gyara kan.
Dan kar ya wari, eh, dan kar aikin san da wanda miji, wa'insu matan suna zama suna cewa miji sai ya ba su komai za su yi. In an ce me yasa baki kaza ba, sai ta ce ai bai ban ba. Kamar yanzu kitso, in an ce me yasa bai kitso ba, kin ga wannan abu hurumi ne na kuɗi. To da matan ma da sai a rezar da za ta yanke farcen ta, in bata da ita, in aka ce bata yanke ba, sai ta ce miji bai bata kuɗin reza ba.
Ikon Allah.
Mata, mu dinka jin tsoron Allah, mu dinka jin tsoron kanmu.
Akwai abin da ba lallai sai an baka Ko dan kai kanka ka kalli kanka ka ji daɗi.
Akwai abin da ba sai lalle an baka ba, ko dan karan kanka Ka yawwa a jikinka ka ji daɗi, wanda kake mu'amala da shi ya kalle ka ya ji daɗi. Ke ɗan kama in baka da tsafta, wallahi in Allah ya baka ka tari ka haifi ɗa tun yana mitsitsin sa, dan ana samu wani ɗan zaki ga tun yana mitsitsin sa yake da tsantsenin in ko ruwa ya gani a guri an jibar ba zai taka ba. To mace in dai zaki zama mai tsafta, ba yadda za a yi ko mijinki yana da sha'awa, sai dai ya sha'awar mace macen a waje dan wani abu daban, amma ba wai dan tsafta ki da kike a cikin gida ba. Ki gyara, ki wanka, ki gyara jikinki. Wasu matan in suka tashi sai sun gyara jikinsu suke fara gyara gidansu. Wasu matan kuma sai sun gyara gidansu sannan suke gyara jikinsu. Duk ba laifi bane in dai za ki gyara din ki zama mai tsafta.
Ya danganta da yadda kowa yake.
Ya danganta da yadda kowa yake. Sannan ƙalubale, ko baki da turare fa, ko bai kawo miki ba, duk da shi ma za a ce abin kuɗi ne, za ta ce bai kawo ba. To ko fa alimin kika samu kika jika kika watsa wa hammataki, to za ki tsira daga wannan warin da in kin doshi mutum, ba ma mijinki ba, ai ko makoci yake ta shigo gidanki ta ji kina wari. Wallahi da misalin da zan baki, rannan da wata ta shiga makota, irin matan nan mai shige mai shegen shige shigen makota, ta shiga makota, shi tana fita sai ga kanwa facalatta an aiko ta. Ita ta sawo kafa soro za ta fita, ita kuma kanwa fatala an aike ta cikin gidan. Tana ita kuma tana sa kafarta a gidan sai suka ce shegiya kwara ma da ta fice da zo nan duk ta ishe mu da wari.
Subhanallah.
Me zai faru? Ita wannan yanzu kanwa fatalar ba zuwa ta gaya fatalar ba?
Sosai.
Bai zame miki abun gori ba?
Sosai, abun kunya ma.
To Kuma sannan ke wata ta zo ita kuma fajalar ta bata labari, ai wance ta shiga gidan wance, wance tana fita an ce wance shegiya, labari su gaba ɗaya sai ya bazu kowa har inda ba a so a ji aji.
Haka labari ya ta faman. Kuma ai ba ƙarya aka yi mata ba, halinta aka faɗa.
Ba sharri, ba sharri. To tashin farko ma me ne kai ki ma ki je ki zauna? Ba a hana ki shiga gidan mutane ba, amma in har kin san kina wari ma me zai kai su kansu abin da yasa in ba a sa suke kin shigowa gidan ki Anya da wanda bai san yana wari ba sai a kasa samun kina wari a jikinki baki san kina wari ba.
Ƙila bata san tana yin ba. Eh to ai tunda suna da gyara jikinsu daidai iya bakin ƙoƙarin su, tunda suna ganin ƙoƙari suke yi. Kai ne dai da kake tare da su sai kaga kaman ba ƙoƙari kake yi suke yi ba ko?
Haka ne Zainab, amma ni fa gaskiya gani nake bayar da za a ce ina wari, ni a karan kaina ban san ina wari ba.
To amma ni sai in ga misali mace mai aure take kazama. Ai ba za ka ɗora laifin ita kaɗai a karan kanta ba.
Dama ai za a zo kan ɓangaren maza.
Sai ka ɗora kan cewa shi ma mijin kila bai ce mata ta gyara ba.
Su ma ba da kazaman ba. To ai su ma da kazaman. Ai da akwai wanda da mijin da matar in kika shiga abincin gidansa aka baki ba za ki iya ci ba. Akwai kuma wanda shi ba ruwansa da kazantarsa, in kika fito aka ce miki nan ne gidansa, wallahi cewa za ki ƙarya ne. In zai fita zai gyara jikinsa, zai fesa turare. Da akwai fa mazan da in sun turare maimakon su ajiye akan mumiran matarsu, nasu ne wannan, sai za su fita za su fesa kuma za su sa shi a ɗaki su kulle. Da mazan da suke yawo da turarensu a mota.
To ai kila suna ganin ko sun ajiye matar tasu ba ta yi amfani da shi ba, shi yasa su kuma suka ɗauki wannan.
A'a, haba dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Haba, in har za ki je ki kai tarar da kan miran mace babu turare, amma ki tarar da turare a motar mijinta, to wannan ai halin mugunta ma ya shigo, banda ma ajiye mata kazantar. Ke ko yanzu kina mace, ya mace mai daraja da Allah yake da daraja da mutunci, ya ajiye turare, ai ko makota na shiga ni in na san mijina baya sai zan ce ba dan wannan turaren nan ko mai daɗi ne, sai in dan fesa ɗaya a hammata. Ai dai a rage wani layin.
Tunda ita dama mace ƴar kwalliya ce ko? Da kwalliya aka santa.
Yawwa. Ke wallahi da zamanin sanda muna yan mata, wallahi wata yar unguwarmu duk gidan da ta shiga sai ta shafa man kitso aka, sai dai in bata gan shi ba, saboda zahirin gaskiya a lokacin wallahi a gidansu ba za su iya siya ba.
Amma kuma tana son gyara.
Amma kuma tana son gyara. Shi isa wallahi duk gidan da ta shiga ta gamai sai ta bankaɗa gashinta ta goga, eh, saboda kan gashinta ya bushe.
Ta shafa.
Kin ga to tsaftan ma a zuciya wasu take, a zuciya take. Wani ba kuɗi ba ne, wani ba talauci ba ne. Da akwai mai kuɗin da ba abin da ya nema ya rasa, amma in ya baki ruwa a gidansa ba za ki iya sha ba.
Ai kamar yanzu ne da kika ba da misalin wani lokacin idan mutum ya fita zaki gan shi tsaf tsaf, in aka nuna maka gidansa sai ka ce anya kuwa?
Ba gidansa ba ne, yawwa.
Saboda shi da ka gan shi kaga da tsafta, amma kuma gidansa ba tsafta.
Gidansa ba tsafta, kuma bai damu ba.
To Bai damu ba.
Bai damu ba, eh.
Ko a yi tsaftar tunda dai shi zai yi tsaftar.
Ko kar a yi tsafta, shi dai mai tsafta ne. In aka fito aka gan shi ba wanda zai ce ba shi da tsafta. Sannan akwai shi kuma wanda ni wannan na san shi zahirin gaskiya, na san shi ra'ayil aini. Idan ya zo aka yi masa ya dawo, abokansa ne ma suke mai tsiya, kai kuwa na kada daga aiki ka shiga ka dan watsa ruwa man, sai ya ce kai ni ba wani ai asarar dai ka zaki wa asarar ruwa akan me sai na wani watsa ruwa kawai in na shiga. Sai ya ce yanzu haka in ka shiga ka kwanta, wallahi ina mutsitsikewa kawai in fuska ta bushe ni.
Shikenan, in gomin ya bushe.
Shikenan. To dan Allah yanzu wa zai wa wani faɗa tsakanin shi da matar?
A'a, sai matar ai ba wai faɗa za ta yi masa ba, sai ta yi masa nasiha.
To ai shi ai dai shi ne dama nasiha nake nufi, dama ka isa kai wa miji faɗa.
Yanzu kana ganin ka fita tun da safe ka dawo yanzu, ai ya kamata a ce ka ɗan watsa ruwa.
Ke ni fa in ni ce ba fa kana shiga ban ɗaki fa kan idan ka zan ku sheƙa ma ruwa.
Ko kuma abin da ya kamata. Ba ai ba ma haka ya kamata ba. Misali, ta san cewa mijinta lokaci kaza yake dawa, sai ta tanadar masa ruwan ruwan wankan.
To. Eh.
Idan dafa masa za ta yi ko ɗumama ko ma na sanyi ne ko ya aka yi ne, ta kai masa ban ɗaki, ta ce masa wane ga ruwa can na kai maka.
To.
Ai da kunya ya ce ba zai ba. Idan ma bai yin ba, ta ji wannan ta wuce.
To. To.
Yau ta gaya masa, gobe ta gaya masa, idan ta yi sati tana gaya masa cewa wane ga ruwan wanka nan ka je ka yi, ai ina ga ba zai ki yi ba.
To. To bara in baki wani misali. Zainab, Bara in baki wani misali, kina ji? Miji ne ya shigo gida, sai ya ce wa matarsa, wance ta ce na'am, dan Allah dan Annabi taimaka ki ban 5,000. Sai ta ce 5,000 kake so? Ta ya ce iya. Ta ce to wallahi ka shiga kai wanka, ni kuma in dai kai wanka zan baka 5,000. Shi kenan sai ta ce to kai min ruwa, in ne wankan zaki ban 5,000 ɗin? Ta ce wallahi in kai wanka zan baka 5,000. Ta haɗa mai ruwa, ta kai masa ruwa yi wanka, ya shiga ban ɗaki. Sai da ya faki ido can yan mintuna yan mintuna kawai sai ya ɗaga botiki kwa sai ya sharara shi a jikinsa, sai ya saka kayansa ya fito.
Ya sharara shi.
Sai ya ce ba ni 5,000. Sai ta ce ai baka yi wanka. Sai ya ce wallahi Allah ne wanka. Ta ce wallahi Allah baka yi wanka ba. Sai ya ce me hujjaki? Sai ta ce, ya ce me hujjaki? Ta ce ni dai na ce maka baka yi wanka ba. Ga yan dalili dan me zaki ce ban wanka ba? Sai ta ce mu shiga ban ɗaki.
Bayan na shiga kuma kin ji ƙarar ruwa.
Eh, sai ta ce mu shiga ban ɗaki.
To.
Sai suka shiga. Sai ta ce ɗauko sosan can. Yana ɗauko soso sai ga 5,000 a ciki.
Ikon Allah.
Kin ga da ya ɗau soso ya so goga a jikinsa zai ga 5,000 a ciki.
Da zai ga kuɗin. Wato ita ta riga ta san mutumin nata fa ba zai.
Ikon Allah, ta san mutumin nata ba zai yi wankan ba.
To ki ga artabu, wai kuɗi fa yake so a bashi, amma saboda tsabar kafiya da ƙa'ida ce ta ƙazantar ta riga ta zame masa jiki, ba zai ba, kawai ya kwara ruwa ya fito. Ta ce to kaga 5,000 ne kuma ba zan baka ba sai kai wanka sannan zan baka 5,000 ɗin nan.
Ikon Allah. To amma dai duka dai a wannan gabar, idan har ya ce ba zai yin ba, ai ya halatta mata ta yi wa mijinta wanka.
Wa mijinta wanka.
Ta sa shi a gaba mana ta ce su je ta yi masa wankan.
To amma fa ki fuskanta yanzu wallahi Allah da akwai mazan da in kika ce za su, da akwai ma fa macen da in ta je tashin farko cewa ta mijin wanka cewa ake karuwa ce. Sai a ce an auro karuwa, ko ya ce ya auro karuwa, shi kanshi zai iya cewa ya auro karuwa.
To ai duk abin da za a faɗa a faɗa, addini ne ya koya mana, tunda an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana wanka da matansa ko?
Kin san fa har yanzu da akwai mutanen da ba su da wannan wayewar.
Sai a ci gaba da wayar da su.
Shine kawai shine amfanin waɗannan abubuwa da ake ɗan tuttura al'umma, da akwai mutanen da har yanzu ba su da wayewa.
Ko kuma wani lokacin shi namijin idan matar ta ce zo mu je mu wanka, sai ya ga kamar ta raina masa hankali. Wani lokacin kuma mijin ne zai ce wa matar ga abin da za a yi, ita kuma ta ga kamar tunda ke san lokacin mata kunya na cutar su.
Duk da akwai wanda ba wayayye ba, mu mata kunya na cutar mu, amma kuma ai yanzu duniya ta ci gaba, tun da duk abin da aka ce maka ma'aikin Allah ya yi, to ka ajiye.
Gaskiya sai kai koyi kai ma da wannan.
Babi shine babi ya rufe, ka haƙura, ka je ta cuccuɗa ka, ta sassaɓa ka, ki cuccuɗa shi, ki sassaɓa shi. Dan Allah dan annabi mata a daina yin ƙazantar nan, lamanin ƙazanta ya wuce.
Kai, yanzu wannan ƙazantar a haka kuma
Ake zuwa saduwa aure ko?
shine,
Ba ruwansu, ba abin da ya musu zafi, ba sa ji. Amma kuma ba ke yanzu misali ni cewa nake da in an samu ƙazami da ƙazama ba sa jin warin jikinsu tare, duk abu ya riga ya gauraye. Yanzu wani gidan in kika shiga kika tadda miji da mata a ɗaki, wallahi ba zai zauni ba.
amma su a haka suke zaman hankali kwance.
Ba abin da ya musu zafi. Eh, da an yi magana ki jigum kamar an buɗe shadda.
Subhanallahi. Kuma haka yaran su ma cikin ƙazanta. Shi yasa wani lokacin zaki ga idan uwa ta yi wanka ta yi kwalliya, sai ki ji yaron yana faɗin, mama ina zaki je?
Wallahi wasu yaran su ba sa yi. Unguwa zaki yi ki je.
Unguwa zaki je?
To ba bai saba gani ba, saba ganin ta daurin ƙirji. Wata ma ba daurin ƙirjin. Za ki same ta kayan ta lafiya kalau salin alin a cikin gidanta ba daurin ƙirjin, amma wallahi in ta ke yanzu da akwai ta kai gargarar da ƴaƴan da ba sa cin abincin iyayensu.
Saboda me?
Ƙazanta.
Subhanallah. To ƴaƴan ba za su iya gaya wa iyayen nasu ba? Ai ba laifi ba ne.
Maza, maza, ƴaƴa maza, ita mace ai dole ne wasu in ta taso.
Ƴaƴa mazan, ƴaƴa mazan.
To ni dai na ga wannan ƴaƴansu maza ne, ƴaƴansu maza manya su uku sun girma, ƙananan ne mata, wallahi ba sa cin abincin gidansu.
Ai ba laifi ba ne dan ba laifi ba ne dan kana da ƴaƴa, iyayensu suna yin abin da bai kamata ba.
Kuma in kin yi in kin kai musu
Ƴaƴan nan su zauna, ai akwai sigar da ƴaƴa za su yi wa iyayensu nasiha. Ba laifi ba ne, za su iya musu nasiha.
haka ne.
Ni fa abin da yasa bana cin abincin gida, saboda gaskiya bana jin daɗin yadda ake barbaza abubuwa can kaga da kai tsaye ba za ka fito da kalmar ƙazanta ko rashin tsafta ba.
Ba zai yiwu ba dama, ba zai yiwu ba dama.
Can a barbaza abubuwa nan akwai abubuwa na hikima da za a yi. Ita kanta uwar nan in har mai hankali da tunani ce, za ta zauna ta nutsu, ta karatun ta nutsu cewa yaran nan su ma fa sun fara guduna da saboda wannan abin da nake yi.
Saboda kaza abu da nake yi.
Ashe baban su na haƙuri. Idan misali baban yana yawan gaya mata, sai dai kuma idan shi ma mijin nata kamar shi ne.
Kina magana, kina magana akan mutanen da suke da tunani. To wallahi da wadda ma aka taɓa fitowa ƙawayenta ne suka fito suka ce mata wance kaza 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 ki daina kaza kaza kaza. Cewa ta sun raina ta. Dan me ita bata ga wani abu da take ba, kuma wallahi in kika shiga gidan nata ba za ki samu gun zama ba.
Amma wani lokacin sai kika kamar matan ko kuma mazan a cikin gida ne kawai suke kazanta. In za su fita sai su fesa miki wanka, su fesa miki kwalliya matan.
Mata ba wasu su eh mana wasu a gida ne suke kazanta.
In ka gansu a haka kamar kalashe saboda sha'awa sun fito ɗas-ɗas da su, amma ana koma gida kuma shikenan ba labari.
To sai ki rasa me yake jawo haka.
Me yake jawo hakan?
Wato Zainab, ni abin da nake gani yake jawo haka rashin sanin ciwon kai ne. Wa kika yi wa kwalliya da zaki fita?
Mutane don su gani su yaba.
To mijinki da ƴaƴanki ba su da haƙƙi da in sun doso ki sun zo inda kike za su raɓe ki su ji daɗi a jikinsu, sai mutanen da zaki fita waje zaki wa kwalliya?
Ai ina ga su ne ma masu babban haƙƙi.
Su ne masu haƙƙi. Ai wannan ya zama ma jahilci, banda ƙazantan ma jahilci ma ya shigo ciki.
Tunda kamata ya a ce a gida ki cancaɗa kwalliya, ki sa turare yadda mijinki da 'ya'yanki za su gani su sha'awa.
Kwalliya, turare yau in zaki za su sha'awarki
In za ki fita kuma kawai ki zara kayanki tunda ba wani zaki wa ba.
ki fita. Dan wani ko aure ya je nema zai iya cewa ai ina son ki saboda tsaftar ki, kuma babu wallahi da baba mu take kaza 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 tana tsafta, sai nake ganin kamar kin gane irin ke ma kin ɗauko irin layin ta za ku zauna lafiya.
Ko da ba hakan take ba yana ɗan gaya mata.
Eh, yana dan gaya mata ko ba hakan take ba, ya ce mata zai iya zuwa ya ce ai wance ba mai tsafta ce in kamar ki kaza kaza. To wani sa'ilin ko tsafta taki bata kai ba ya ƙara miki kaimi kar a kawo miki wata za ta raina ki.
Haka ne.
In an kai ga dalle to idan ƙazanta ce ƙazanta sai ki ga fa an baɗa ba wando ya fito waje, ya mace ba wando ta fito waje. Wallahi wani sa'ilin sai ki ga wai sai ƙarfe 5 Za a yi wa yara wanka. Ko da magariba za su kwanta bacci, wannan yana dukan jiki, wannan yana dukan baya, wannan sai a ce tashi, au ban maka wanka ba fa ko? Sai yaron ya baccin dare, eh, sannan za ta tuna yana bige-bige, za ta tuna ba ta yi masa wanka ba, za ta ɗauko shi ta zo ta yi masa wanka.
Wallahi gaba ɗaya yayi ne.
Ina cutar da tafi wannan?
Babu.
A nan ma yaro zai je in ya yaro yanzu wallahi da yaron da uwar da ta ban labari ta ce Zainab dan da take goyon ɗanta ɗan shekara 2 yana baya, in guri da danshi baya takawa.
Tun yana ƙarami yana da tsantseni.
Tun yana ƙarami, eh, in guri da danshi ba zai taka shi ba wallahi. To gayan wadda ta to in tana da in kazama ce, wannan ɗan da yake jariri da bashi da bakin da zai faɗa, ai zai sa ta yi tsaftar.
Ƙwarai.
Tunda ta za ta gaji da goya shi a baya ta so ta sauke shi, shi kuma ya ƙi sauka.
Tunda tana dire shi zai sa kuka tunda baya so.
Zai sa kuka tunda baya so. To kin ga ko da ƙazanta za a ce bara a gyara ko bara in goge.
Amma Malama Maryam, ba kya ganin wani lokacin babu takan taimakawa ƙazantar nan?
Gaskiya babu ba ta hana za ta sa ƙazanta. Talauci baya sa ƙazanta.
Ai ba ruwa kawai zaka sharara wa jikinka ba, ruwan mata da dauɗa zai yi. Ai dole zaka samu sabulun da zaka da ɗan abubuwan da za su gyara jiki.
Wai kina zancen sabulun wanka? Ni dai gaskiya gani nake babu ba ta sa ƙazanta. Zainab, ko ruwan kika shiga da soso ba sabulun, kika sa soson nan kika kakkarta a jikinki, Allah sai ya fitar da wani abu. Me isa aka ce yana kau da najasa ruwa? Ta tsarki ya kau da ita, ballantana ta wannan. Soson kaɗai kika sa kika gugurza kika gugurza kika gurgurza a jikin kika ɗebi ruwan kika kwara. An yadda baki fita ba, amma wallahi da daɗi a jikinki da tsafta da ƙazantar da take jikinki sai ta ragu.
To yanzu wace shawara zaki ba wa su mazan da kuma matan?
Da su matan. To su dai maza tsakanin da Allah zahiran gaske.
Musamman mazan da suna iyakacin ƙoƙarinsa akan matan su yi tsafta amma ba sa yi.
Ƙoƙarin su matan ba sa ƙoƙari. Tsafta? To shawarar da zan ba su dai maza masu yin ƙoƙarin su kawo abin da ya kamata a yi tsaftar. Ba a yi ba, su ci gaba da yin ƙoƙarin, ba za a ce kar su daina ba. Su kuma wanda ba sa yi su dinka ƙoƙari. Sabulun nan har yanzu fa ana yanka sabulu. Koren sabulu har yanzu da kasuwar da ake yanka sabulu na 20 na 10 a kawo mace koya ne. Ke kuma idan an kame ki duba samun mijin ki san yayi ƙoƙari, ki gode masa da abin da yake daure. Ku a tamfarki ko kwalli ɗaya ce ko biyu ce, ki wanke ta yau ki shanya waccan, gobe ki saka wannan can a jikinki. Adala ce tsintsiya ko wallahi har da yar kwayaki ta ƙare ana iya share guri. Tsimma ana sa a share guri da shi. Talauci babu irin wanda babu, arziki ba irin wanda babu. Yanzu in kina da tsimman ki na goge goge, wallahi fes zaki share ɗakin ki da shi. Ba wanda ya san da tsimma kika share ki.
To su kuma mazan ƙazamai waɗanda matan suke ƙoƙarin su gaya musu cewa ya kamata su dinga yin tsafta, su kuma suna ganin cewa ai ke baki isa ki gaya min cewar in yi abu kaza ba.
Ni ai kafin sa ni ba, eh. To ai ni kafin ma in je gaba su shawara, billahi lazi ni dai duk namijin da ya zama ƙazami ya zama sauna.
Saboda me?
To kana babba kana kai da za ka yi face kar a yi, a ce kuma kai ne me yi? Haba Zainab, ai an faɗo. Ai kamata yi a ce mace ko ƙazama ce, to daga ƙyamarta da za ka yi da yayin da ka dinka yakice ta a jikinka, za ta zama mai zuciya ta yi tsafta ko da kwaranta baya so. Haka ne in har tana son ka tana son zama da kai. In kana da tsafta ai dole za ta dinka ganin ɗabi'un da ba ta so. To in har za ka dinka yi mata wannan, za ta ce to bara ni tun har wani na ina namiji ya dinka min kaza ko kuma ya fi ni tsafta, me fa zuciya ake gaya miki. Wata ko ba abin da ya mata zafi. Dama ita bata damu ma ya raɓe ta ba wata. Tunda ta san dama tabbas ita mai ƙazanta ce. Ba abin ta in ya zo faɗi maraba da shi, in bai zo ba can da sigada. Shi kuma sai ya ga me zai so ya samu a jikinta. Sannan sai an auro miki kishiya, an kawo miki abu, eh, ki fara wallahi tallahi bayan kin riga kin kashe kanki.
A fara wallahi tallahi. Me na rage ka da shi?
Eh, kin kashe kanki tun kafin a zo ga jallin nan. Zainab, kina magana yanzu mun yi magana akan ƙazanta ta jiki da ta cikin gida. To da akwai wadda ta abincin ta ma in ta dafa ba zai ci ba.
Ƙazanta a cikin abinci kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ta yaya ƙazanta take fitowa a cikin abinci?
Ƙazanta a cikin abinci, za a kawo miki kayan miya, wata ta markaɗa kayan miya za ta bashi sai ƙuda ya gama bi sannan za ta ɗora girki. Wata gishirinta a buɗe yake a kicin, ƙwari su shiga. Wata idan kika shiga kicin ɗinta kika ɗaga kanki sama, to fa ana girkin nan kowane ƙwaro zai iya faɗuwa a ciki. Wallahi da ran da wani gida da naje yan gayu ne na gaske, suna kallon kina kallon su ana taka ƙasa da ƙyar ana magana ana yauƙi. Wallahi da aka gayan kuka ta menene ya faɗa ne? Wallahi da aka kifo murfin nan na bayan kuka gas. Zainab, tsanya tsanya take ko ita ce wani abu mai kuka ko? Ta fi 100.
Subhanallah.
Ta dinga tashi. Na ce to daga ina? Wai wallahi ita bata san ma da ita ba. Na ce Allah mai hikima.
Wani lokacin gurin da aka fi gani shi aka fi gyarawa.
To yanzu wannan Yanzu wannan gayar ran da za ta ɗora girki ta bar shi a buɗe.
Wannan abar ta shiga, dama cikin ta kamar ruwa ne, tana shiga wuta fashewa za ta yi.
A ci daɗi ko a ci larura.
A cire lura dai, a cire lura dai. Yanzu ga da wata misali da aka bayar fa ma'aurata su kaddara ma wai tsaka ce ta kwaɗa cikin kettle, saka ta zo ta dafa shayi ta sha, wallahi kan safa sun cika, kan safa ana taɓa fatar jikinsu, duk inda aka kama cirewa take, ita da mijin.
Yasa kin ga amfanin rufe abu kenan.
Ko a rufan ta faɗa ko a buɗan take bata duba ba ta dafa ruwan a ciki, ki ga wata masifa. To kin ga amfanin ƙazanta kenan.
Amfanin tsafta.
Tsafta kenan. Za ka zo ka sani ba, wani abun ma baka sani ba zai zo ya same ka sai an zo an shi.
Kafin kai amfani da mutum ya kamata ka duba, kamar mata masu amfani tukunya ne zaki ɗauka ɗauraye ta kafin ki ɗora abinci.
Tukunya ko me ka ɗauraye ka duba ko komai tsaftar ki ma Duk tsaftar ka, in ka ɗau abu za ka yi amfani da shi, duba me a cikin sa, ka ɗauraye komai lafiyar abinka, ka ɗauraye, ka zauna lafiya.
Shine, duk tsaftarka. In za ka ɗora, sai ka ɗauraye.
To yanzu ka dafa abinci da tsanya ka ci, wallahi Allah kaɗai ya san adadin tsanyar da suka ci a cikin abincin nan.
To Allah ya kyauta. Ma sauraro, kun dai ji batun da muke tattaunawa akan kazanta tsakanin miji da mata, ko kuma in ce ma'aurata, wanda Malama Maryam ta kora mana bayani, ta kuma ba mu shawarwari, har ta ba mu misalai dangane da waɗanda suke ƙazantar da kuma waɗanda suke da tsafta.
Ma'aurata.
Malama Maryam, muna godiya ƙwarai da gaske.
To Malama
Allah ya mai da ke gida lafiya.
Salam, godiya nake.
Masu sauraro, da fatan kun ji daɗin yadda wannan shiri ya zo muku, sai kuma ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in. Sunana Zainab Mai Agogo, nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.